Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Addu'ar Ƙawa na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga Maman Hanif TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya ne a inda dariya bokan yayi ya ce ba zai ko sadu da ita ba bare ma ya ji daɗi har ya haihu. Ki bani kwana 3 za ki ga aiki. Ba na buƙatar sisin ki sai aiki ya ci, amma idan aiki ya yi duk abin da na ce shi za ki bani, kin yarda? Kai ta ɗaga tare da furta na amince, don Allah boka. Ko a birni kada a bar Nadir ya zauna saboda kar wani mai kuɗi ya taimaka masa. A tilla su can kawai su ci wahalar su da matarsa. Ba ki da matsala, cewar boka. Bayan sun gama tafiya suka yi suna jiran aiki ya yi. Shi kuwa Nadir yana can wajen friends suna ta taya shi murna. Bai dawo ba sai 8 PM, lokacin Umma ta takura Iman tana shan kayan gyaran jiki. Har sun yi ma Iman haɗi sosai za ta tafi da shi. Iman haka kawai sai murna take yi ta auri Nadir, shi ma haka. Sai waƙe-waƙe take yi tana faman washe baki. Su Jummala suna ta kallon ikon Allah. Wanka Iman ta sake ta ci kwalliya cikin wata Turkish abaya mai shegen tsada da kyau. Ba ƙaramin haɗuwa ta yi ba. Kamar ka sace ta. Kayanta da yawa ta zaɓa ta ba wa su Usaibatu suna ta murna da godiya. Tana kicin tana haɗa fruit salad Nadir ya shigo falon Umma. Yana duba Iman za su tafi gida. Da ido Laura ta nuna masa kicin tana murmushi, kicin ɗin ya shiga. Ƙamshinsa kawai da Iman ta ji shi yasa ta ji zuciyarta tana wani uban bugawa kamar za ta fito. Ga wani tsoronsa da kwarjini da ya sake shigarta. Motsi ma kasa yin sa ta yi. Ku zauna da wannan yaran a nan kafin mu koma gida. Mama ta ce sai nan da sati ɗaya za ku koma. Lokacin wannan yaran su Laure sun tafi ƙauyensu. Daɗi Iman ta ji har bata san sanda ta jiyo ta kalle shi ba. Yana gab da jikinta, tana juyowa sai da jikinsu ya haɗu. Wani shock suka ji gabaki ɗayansu, da sauri Iman ta matsa duk ta diriri ce. Usaibatu ce ta shigo kicin za ta ɗauki ruwa kamar gidan ubanta. Nadir ta gani kamar zai shige jikin Iman, da sauri ta juya ba tare da sun ganta ba. Cikin sulawar ta koma ta zauna tana ni na shige su yau saura kaɗan na makance. Me kika gani? Jummala ta tambaya tana son gulma. Laura ta ce iskanci ake ta yi a kicin daga ɗaura aure in faɗa muku yana maƙale. Lallai na yarda 'yan birni 'yan iska ne. Mu ma bari mu leƙa mu gani, cewar Jummala. Ta miƙe tana lallaɓawa a hankali ta leƙa kicin ɗin sai ta hango Iman da Nadir. Yana tsaye dab da ita kamar zai shige jikinta. Baki Jummala ta buɗe ta dawo da baya cikin sanda ta raɗa wa Usaibatu. Bariki ake bugawa a can, yasin ki bawa idonki abinci tun kafin a barki a baya. Ita ma Usaibatu da sauri ta lallaɓa. Ta leƙa kicin ta hango Nadir da Iman suna kokawar ɗaukar spoon. Hannunsa ta riƙe za ta ƙwace amma ta kasa. Hannaye Usaibatu ta sa tare da rufe bakinta ta dawo inda take. Ta ce wallahi Allah da gaske ne na gani. Kin ga yadda ya riƙe ta? Bari na sake leƙawa na gani. Da rarrafe Laure ke tafiya a ƙasa ta je ta sake leƙawa ta dawo da sauri. Nadir bai bar gidan ba sai dare. Bayan su Umma sun yi musu nasiha sosai, yayin da maman Nadir ta fara shirya wa Iman kayan lefe. Kuɗi ƙare magana, in dai da kuɗi yanzu za a yi komai a wuce wurin. Kamla kuwa babanta ne ya dinga cin ubanta faɗa ba irin wanda bai yi ba. Ƙarshe ya ce ga gidan nan sai ki zo mu zauna ki ci uwar da ake ci a cikinsa. Tunda baki yi hankali ba. Tunda in baki yi halinki ba, ba zai bari ki yi biyayyar aure ba. Ita kuwa Kamla da mamanta faɗan da daɗi ya yi ko a jikinsu wanda ya nisa baya jin kira. Washe gari kwana ɗaya da ɗaura auren Iman, su Ra'is da Khadija sai tsiya suke yi wa Iman wai ta sake ƙwacewa ƙawarta miji, ta zama cikakkiyar snatcher, yayin da su Usaibatu suke jin daɗin zama da su Iman kamar su ne ‘yan uwansu. Cikin kwana 2 mama ta haɗa wa Iman lefe akwati 8, kaya masu tsada, sannan aka kai su can gidan su Iman da ke Maitama. Har sabuwar waya mai tsadar gaske Abba ya siya wa Iman, Ra'is kuma laptop ya canza mata sabuwa dal.
Tun da Nadir ya bar gida har kwana 2 ba su gan shi ba. Gabaki ɗaya sai Iman ta ji tana kewarsa. Shi kawai take son gani ko ta ji sanyi a ranta. Mai lalle Umma ta kirawo aka zana wa Iman na amare, gashi ta sha gyara ciki da waje. Na kwana 3 ta yi kyau matuƙa. Lallenta ya zani matuƙa abinka da harkar manya. Ga ta 'yar fara kyakkyawa sai ta koma kamar a sace ta. Abba ne ya shigo gida a matuƙar fusace yana ta masifa. Shi ma ɓangaren Baba haka su Iman suka ga ya shigo yana sassaka masifa. Ta ya ke Iman za ki raba Nadir da matarsa Kamla? Abin naki ya kai haka? Burinki ya cika kin korar masa mata? To wallahi ba zan zauna da 'ya maciyar amana ba. Ashe fasikanci kuke yi ke da Nadir? To wallahi kar ki sake na sake ganin ki a gidana. Har abada ki je can wajen mijin naki ku ƙaraci rayuwarku. Baba ban gane. Tas ji kake Baba ya wanke Iman da mari tare da nuna ta da yatsa. Ya ce bari ki ji, ni da yayana mun je har gidan su Kamla mun ji komai abin da kika yi. Umma ce ta fi da sauri ta ce lafiya Baba Ra'is, ga ta nan 'yar iska marar mutunci ta zubar mana da kima a idon duniya. Wai ashe yarinyar ita ce ta sa Nadir ya kori Iman? Sannan ashe ta daɗe da warkewa bata faɗa mana ba, tana can suna kwana tare da Nadir suna tafka masha'a. Umma da farko bata yarda ba amma ta rasa dalili sai ta ji kawai ta yarda ita ma haka ne. Nan suka buɗe wa Iman wuta, su Usaibatu suka yi miki-miki. Da wata ce wallahi ƙarya Kamla da mamanta ke yi, wallahi ita ce ta jawo aka sake ta. A gaban mu aka yi komai, Iman da Nadir ba su da laifi. Rufe min baki ko na karya kike ma, cewar Umma. Baba da kansa ya buɗe wa Iman ƙofa tare da furta, fita ki bar min gida. Sumsum Iman ta ɗauko abin amfaninta da take buƙata a wata jaka ƙarama. Ta fito tana rusa kuka tana roƙon Umma da Baba tana ba su haƙuri. Amma ina, asirin su Kamla ya kama su Baba. Ra'is da Khadija sun san su Iman ba su da laifi amma sai bakin su ya nauyi suka gaza ko magana. Suna kallon Iman ta fice. Baba ya kalli su Usaiba ta ce ku bi su ku tafi munafukai masu son abin duniya. Kun ji daɗi ta ba ku cin hanci. Kun guji ‘'yan uwanku na jini. Usaiba da cikin tausayi ta ce a yi haƙuri Baba. Allah sarki shayi ne mai kauri ya tsaida mu. Miyar dage-dage da ta suya ya sa muka zauna. Amma mun tafi mu ma. Suka ɗebo ‘'yan kayansa a leda biba suka biyo bayan Iman. Suna fitowa compound suka hango Nadir shi ma da Abba a compound ga mamansa suna ta masifa kamar za su ci babu. Abba ya ce daga yau komai da na baka na ƙwace abina. Har gidan da kake ciki ai ba da kuɗinka ka gina ba. Motoci ma duk nawa ne na siya maka. Motar ka ɗaya ce tal Mercedes Benz. Ita na san ka siya da kuɗinka saboda haka ka ajiye komai nawa ka ɗauki matarka. Ku bar min gida. Asibitin ma zan ba wani likitan ya ci gaba da aiki tunda baka san kima da darajar mu ba. Mama ta kalli Iman ta furta, kin bani kunya Iman. Dama baki canza hali ba, to kun yi wa kanku. Iman da Nadir kawai mamaki abin ya basu. Wai har su Kamla ne za su faɗa musu ƙarya su yarda? Godiya yi ga Allah sai da aka ɗaura musu aure da Iman sannan hakan ta faru. Mamaki ya hana Nadir cewa komai. Da ya san kiran da Abba ya masa a waya kenan da bai zo ya ga wannan baƙar ranar ba. Abba ne ya ƙwala wa mai gadi kira, buɗe musu gate su bar min gida. Usaibatu ta ce wayyo mu kam ba mu da rabon jin daɗi a duniya. Kusa da Nadir Iman ta ƙarasa tare da riƙe masa hannu tana hawaye. Murya na rawa ta ce mu je kawai gida ka ɗauki motarka mu bar garin nan. Abun nan ba na lafiya ba ne, wata rana za su neme mu. Ba musu ya juya suka fita a ƙafa, su Lawal suna take musu baya. Jummala ce ta tare taxi suka shiga su huɗu, mata a baya har Iman, Nadir yana gaban mota. Gidansu suka je suka kwashi iya kayan sawa da duk wani muhimmin abinsu suka zuba a motar Nadir, wato Mercedes Benz. A tsakar gida jikin motar suka tsaya Iman ta ce, wane gari za mu tafi kenan? Karaf Laure ta ce, ku zo mu wulla ƙauyenmu da ke garin Kebbi State. Garinmu yana da girma sosai. Kaga kai mijin Iman likita ne, sai ka je can ka buɗe mana chemist a garinmu. Dama babu mai chemist. Allah sarki mijin Iman, daga babban likita an koma mai chemist. Shi kenan ka hau motar ribas a rayuwa, ka ci gaba. Ka ci gaba amma dare ɗaya ka yi Ka ci gaba amma dare ɗaya ka yi U-turn ka juya. Haka tsarin Allah yake, wata rana na gaba ya dawo baya, na baya yi gaba, cewar Jummala. Duk halin da Nadir yake ciki sai da ya murmushi, haka Iman ma. Nadir ko a waya bai sanar wa kowa ba, kawai mota ya shiga mazaunin direba, Iman tana gaba. Jummala, Usaibatu da Laure suna bayan mota. Iman ta ce, ba za ku yi sallama da maman Kamla ba? Laure ta ce, ta ci ubanta shegiya muguwa. Ta yi kaɗan mu yi mata sallama. Ku ja mota kawai mu yi tafiyar mu. Yamma likis haka su Nadir suka yi tafiyar su. Tuƙi kawai yake yi, su Usaibatu suna ta ba su dariya yadda suke zuba ƙauyanci. Laure ta kalli wani symbol na tallan sabulu matar jiki wata kyakkyawa fara, ta ce lallai ana cutar mutanen birni. Wai sai a samu hoton wacce dama haka Allah ya yi ta mai kyau. A samu a manna ta a kwali sai kaga ana tar rububin siya, su ma wai za su zama irin ta. Tir, ai man shanu ya fi wannan sau dubu. Ai malam ka samu man shanu ka lafta shi ne magana. Dariya suka yi har Nadir. Sai da su Nadir suka yi nisa cikin duhun daji wurin 9 p.m. motarsa ta tsaya. Dole ya gangara. Dole ya gangara ya yi yin duniya mota ta ƙi tashi, su Usaibatu sun saba da daji. Ko a jikinsu cewa suka yi mu fito a tura motar nan cikin dajin nan tun daga hanya a ciki sai mu kwana a nan. Da safe sai mu ci gaba da tafiya idan an gyara. Amma idan muka bar mota a gefen titi, a radi 'yan daba ko 'yan kidnapping suna nan wallahi. Idan suka kama mu to fa sai la haula. Nadir ya ce haka ne yarinya. Waye to zai tura motar? Ba ga mu ba, sai mu taya ka. Nan take su Laure aka ci ɗamara za a tura mota, Iman ita ma Iman ta gyara za ta sa hannu, Nadir ya riƙe hannunta tare da furta, ban da ke, mu za mu tura. Iye, wato na wani banza naka dukiya, ko ita ba za ta sha wahala ba sai mu 'yan ƙauye da muka saba da wahala. Cewar Laure. Nadir ya ce ita ce ai za ta sauke handbrake ta ciki mu kuma mu tura. Haka suka fara tura mota, Jummala tana nishi ta ce sama dai mai kemis iye. Haka kuwa mota aka yi cikin daji da ita yadda ba za a hango ta ba a gefen titi. Iman sai tsoro take ji, Nadir yana kallon ta. Laure ta ce a fito da sallaya mu shimfiɗa mu kwashi bacci. Nadir ya ja baya tare da furta haka kawai maciji ya sare mu ba ruwana. Iman kamar jela ta koma ta manne wa Nadir. Ganin suna tsaye Nadir ya ce to a shiga mota mu sauke glass. Haka kuwa suka yi, suka shiga mota tare da sauke glass. Su Jummala suna baya, Nadir da Iman suna gaba abinsu. Nadir sai wani share Iman yake yi, a dole shi ba son ta yake yi ba. Jin shirin ya yi yawa Usaibatu ta ce bari na baku labari. Iman da Nadir suka kasa kunne suna sauraron Usaibatu. Ta fara labari. Wata rana ce dai akwai wani babban likita a garin Abuja. Likitan nan kyakkyawa ne na gaske, jinin Larabawa ne. Likitan ga gadara gashi mai kuɗi, kwatsam sai aka bashi sadakar wata baiwar Allah mai gwaigwayayyen gashi. Wata rana ya sake ta, sakin ta ke da wuya aka aura masa zuƙeƙiyar mace mai kama da shi. Ashe ma farar ƙafa ce ba a sani ba. Kwana 3 kacal ya rasa komai nasa daga aurenta. Gashi zai ƙare a ƙauye ba shi da kuɗi zai koma mai kemis. Dariya Nadir ya Iman ta ce wato ni ce mai farar ƙafa ko? Kamla mai gwagwayayyen gashi ba komai za ku ga farar ƙafa. Ba za mu taɓa talauci ba ko a ƙauye muka zauna sai ilimi ya yi rada. Nufin ku zama za mu yi a ƙauye? Sam gida zan gina lafiyayye a ƙauyen wanda ko ku idan kuka shiga za ku ce a birni kuke. Idan za mu sha shayi ai mu alhamdulillah, cewar Laure. Amma ku ‘yan uwan Kamla ne, ba za mu taɓa zama a garin su Kamla ba, cewar Iman. Ai ƙauyen su Kamla daban, mu ‘yan uwan Kamla ne amma a wani ƙauyen iyayenmu suka yi aure aka haife mu. Garinmu daban. Mu fa kakanni muka haɗa da Kamla. Ƙauyen su Kamla yana da matuƙar nisa da namu. Ok, yanzun na ji magana, cewar Iman. Mu dai gaskiya fita za mu yi mu zauna a waje mu yi bacci. Ƙatuwar sallaya Iman ta ba su guda biyu suka shimfiɗa a jikin motar. Ba tsoro suka fara bacci. Bayan mota Iman ta koma tare da kwanciya abinta, Nadir kuwa kujera ya kwantar ya fara bacci mai nauyi. Ba su farka ba sai da gari ya waye ya yi haske tar, sannan su Jummala suka farka sun yi wani fitu-fitu da su. Ga kayan jikinsu koɗaɗɗu, Sai lokacin suka ƙare wa wurin kallo, suka hango har da ƙaton kogi na ruwa. Ai can suka nufa har Iman. Nadir kuwa da ruwan roba ya brush da alwala tare da gabatar da sallah. Iman ma brush da toothpaste ta dawo ta ɗauka. Su Jummala kuwa asuwaki suka ɓalla a jikin wata bishiya suka goge bakinsu tas tare da wanke jikinsu har da sa sabulu a fuska irin 'yan matan nan. Iman ma da sabulu ta wanke fuskar da suka yi alwala tare da yin sallah. Hamma Lawa ta ce, saura abinci, yunwa za ta ƙarasa ni. Da sassafen nan Nadir ya furta, ka ji mu da mai chemist, mu ba irin ku ba ne gaskiya, to ku bari mota ta tashi fet sai a sha shayi a wani gari. Murna ta kama su Jummala har da tafi. Usaibatu ta ce, yasin takardar kansila za mu tsaida, yasin takarar kansila za mu tsaida ka a garinmu. Ba shiri Nadir ya saki dariya kamar cikinsa zai yi ciwo. Iman ma haka. Lawa ta ce, honorable, honorable, sai ka yi da ikon Allah. Iman tana dariya ta ce, Allah ya tabbatar na zama matar kansila. Bakin titi suka fita suka tare wani mai mashin ya kira musu mai gyara kuwa. Da ke tsakaninsu babu nisa da wani gari. Mai gyara yana zuwa ya gyara mota ta tashi, kuɗin gyara aka biya shi suka shiga mota tare da ci gaba da tafiya. Ba su yi nisa sosai ba suka tsaya a wani babban gari mai ɗauke da katafariyar tasha. Ciki suka shiga Nadir ya ce, gaskiya kunya nake ji, ni na tafi siyo shayi. Gaskiya ba zan iya ba. Usaibat ta ce, kawo naira mu yanzu mu je da kanmu. Abin kunya mu gaba muka bashi ba baya ba. Mu da muke zuwa tasha talla. Rawa ta ce, sai mu yi cinikinka mu sai da kai a gabanka ba tare da ka sani ba. Kuɗin ya miƙa musu, su uku suka shige cikin tasha. Gaban mai shayi suka ƙarasa, kowacce ta ce a yi haɗin kauri. Haka aka haɗa musu mai kauri har da Iman da Nadir. Haka sun suka dinga kawo cups cikin mota har guda biyar, shaƙe da tiya ɗin kauri. Jummala ta tsaya ta ce, bread za ka ba mu na 500 manya guda biyu, 'yan 250. Mai shayi sai washe baki yake ya ga ciniki. Miƙo mata butter, miƙo mana butter waccan ta leda 'yar 150. Ya ba su butter 'yar sachet ta ce, miƙo min canji na. Yana ba ta canji ta koma wajen mai doya da ƙwai. Ta siyo ta 100 daban, ta 400 daban, sannan ta ce, ba ni ƙwai a cikin ƙwai guda 10. Haka aka zuba mata egg in egg guda 10 cif, ya kuma kawo biyu kenan, su biyar. Kuɗin da Nadir ya ba su sai da suka ƙarar da shi sannan suka dawo cikin motar suka ƙulle. Kansila ga naka, Lawar ta miƙa masa. Nadir ya ce, ba zan sha ba ƙazanta, kowa ya sa bakinsa a kwaf. Ke Iman, haka ake kula da miji? To wallahi tun wuri ki sa ya ci. Ko shi dole idan ba haka ba ya tuntsar da mu a motar nan. Yana jin yunwa, ina za mu je gida lafiya? Ki sani samun lafiyarsa samun lafiyarmu. So kike yunwa ta sa ya dinga ganin jirgi akan hanya ya yi zaton ko mota ce, garin kaucewa ya afka makasan gingimari tirela. Dariya Iman ta yi, Usaibat ta ce, to saboda Allah fa muna so mu koma mu ga iyayenmu lafiya. Ke da an yi magana sai dariya, baki kamar murfin buta. Dariya suka yi gaba ɗaya har da Nadir. Jummala tuni ta fara kora shayinta. Tana lafkawa bread butter, ga doya da ƙwai, ga kuma ƙwai cikin ƙwai. Su Usaibatu ma ko bismillah babu suka fara aika nasu. Iman gaskiya ita ma fa ta ji yunwa. Ta ji yunwa, ɗaukar nata ta yi ta fara da bismillah tana ci ta ji daɗi kuwa. Lawar jakarta ta zuge da hannu ɗayan ta da bata taɓa ƙwai ba ta ɗauko yaji mai yawa a jaka. Iman ta ce, ina kika samo yaji? Bakin Lawa cike da ƙwai ta ce, a kicin ɗin maman Kamla ranar da za mu zo gidanku. Na ci yajin na ji shegen daɗi, ga ta da rowa, idan na ce ta san min ba za ta bani ba. Shi yasa na samu leda na juya yajin gabaki ɗaya na gudo da shi. Gaskiya iyayenmu kawai daka yaji suke yi amma ba daɗi sai uban gishiri. Lawa ta ce, musamman innata. Allah ya gani babu daɗi girkinta. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Maman Hanif TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.